بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وإله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake mai domin wannan masallaci a wannan yammaci na Lahadi domin ci gaban darasin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. A yau insha Allah ta'ala za mu fara karatu aya ta 32 a cikin Suratu Muhammad. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan dukkan abin da za mu gabatar da shi. Allah ya ba mu ikhlasi cikin maganganunmu da ayyuka da dukkanin mu'amaloli. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضر الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Allah ta'ala a cikin wannan aya yana ba mu labarin waɗanda suka kafirce kuma suka koma faɗa da hanya ta Allah, suka saba umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka sassaba mashi duk inda ya ce nan sai su yi nan. Allah ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle waɗanda suka kafirce suka kuma tare hanya Allah, suka hana mutane su bi hanyar Allah kenan, wa shaqur rasula, suka saba manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba, wa sayuhbitu a'malahum, kuma lalle Allah ta'ala zai rusa ayyukansu. Wannan Allah ta'ala yana bayyana mana cewa wanda ya kafirci kan shayawa, wanda kuma ya imani kan shayama. Sannan hadarin kafirci da kuma hadarin hada da wato tafarki na Allah shine gaskiya, da kuma hadarin saba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ƙarshe aya take karantar da mu do abin da kai ba za ka cutar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Sannan aya ta rihe da cewa duk wani aiki da yadda aka yi aiki da yawa, ko aiki na wahala, ko aka kashe dukiya, ko aka taro akan aikin, in dai babu imani to Allah ta'ala ba zai karɓi wannan aikin ba, wannan aikin zai rushe, zai lalace. Yasa Allah ya ce innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle wanda suka kafirce suka kuma toshe ko suka tare ko suka hana tafarkin Allah, ma'ana bayan su ba su yi ba kuma suna hana mutane imani. Wannan shine ɗabi'a ta mai faɗa da gaskiya, shi ba zai yi ba kuma ba zai bar wani ya yi ba. Shine bai yi kenan, bai gaida mai yi, bayan bai gaida ba kuma hanawa ma yake. Wannan shine mashahurin aikin mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Ya kasance Allah ta'ala yake cewa wala taqudu bi kulli siratin tu'idun wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghuna iwaja. Wannan mugun aikin su ne, bayan kafirci da shirka sai kuma su dinga bi duk wuraren da suka san wurin wani aikin alkhairi ne suna hanawa. In mutum ya fito zai je wajen Annabi Shu'aib ko zai je wajen wasu 'yan uwan shi musulmi don wato al'amarin da ya shahi shari'a tasu, sai su dinga bi suna korewa suna hanawa. Wanda aka fi ƙarfin shi ma a bige shi, wani a kashe, wani a kama shi a murde a maida shi, suna taulakanta mutane, su ba su yi ba kuma suka hana. Allah ya ce kada ku dinga zaunawa a dukkanin hanyoyi kuna kange mutane Kuna tare su, kuna hana su bin tafarkin Allah, kuna hana su bin gaskiya. In kun yi haka nan, ba ku cutar da Allah da komai ba. Saboda haka wannan ɗabi'a ce ta kafiri. Idan wato bai yarda ba, to kuma bai so ya ga wani shi yayi, so yake duka a zama ɗaya, kamar yadda Allah ta'ala ya labarta musu: waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, waddu law tudhinu fayudhinun, wadda alladhina kafaru law taghfaluna an aslihatikum wa amtiatikum wa yamiluna alaykum mailatan wahida. Kullun so suke kurabkana, ko dai su abka muku, ko kuma kurabkana daga addinin ku bari, shikenan ku bata kamar yadda suka bata, ba wani mai gora ma wani. Saboda haka duk lokacin da Allah ta'ala ya shiryar da kai, to kasancewa ni'ima ce mai girma, kuma akwai wanda yake faɗa da wannan ni'ima, akwai wanda ke hasada ka akanta, kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta Yahudawa da cewa sun ƙi gaskiya kuma suna faɗa da gaskiya saboda hasada. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun ƙi shi ne, sun ƙi su bi shi, duk da cewa sun san wane ne shi ta hanyar sifofin shi wanda aka ambata a cikin littafan a Taura, Injila. Albishiri musamman ya zo da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya masa albishiri musamman nasara. Annabi Isa da kanshi ya ce wa bashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku albishiri da wani manzo, ana annabi mai daraja wanda zai zo bayana, in ji Annabi Isa alaihi salam. Ya ce ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Daga cikin sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai Muhammad, Ahmad, akwai Mahi da sauran wato sunaye wanda suka tabbata daga shi ma'aiki din sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa sunayen shi ne. To akwai shi Ahmad wanda ya zo cikin Attaura, lokacin da Yahudawa suke kashe su, suke yakar su, suka ƙin imani da Annabi Isa, suka dinga yakar Annabi Isa da sauran mabiya Annabi Isa, hawariyun. Allah ta'ala sai ba su labari, aka masa albishiri cewa akwai wani annabi zai zo ƙarshen zamani. Idan ya zo za ku samu kanku, za a daina zalunta ku, za a shinhuda adalci, zai goyi bayan gaskiya, Allah zai ba shi rinjaye, ba zai bar duniya ba sai ya shinhuda adalci, sai an waye gari ba mai tsoron wani azalimi sai dai tsoron wata dabba ko wani abin cutarwa ga dabbobin shi ko dukiyar shi. Ma'aikin Allah kuma bai bar duniya ba sai da aminci ya samu, ko ina aminci ya mamaye, musamman nahiya ta jazira ta Larabawa da kuma ƙasashe na kewaye, duka sai da aka shuka adalci. Saboda haka kafirci wato zai cutar da mai wanda ya kafa, wato mai shi ne, ba zai cutar da kowa ba. Su kansu wanda ake ƙoƙarin a tare su ana su gaskiya, in Allah ta'ala ya shirya da su ba za a iya tare su ba, domin shari'a ta Allah ce. Inna Allah Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah shine wanda yake shiryar da masu imani zuwa tafarki mai kake. Idan Allah ya shiryar da bawa, kar ma ka yi wahala, kar ka yi asara biyu, kai ba ka yi imani ba kuma kana faɗa da shi, don ba za ka iya ba. Duk wanda Allah ya shirya da shi ba wanda ya sai batar da shi. Ma'aikin Allah kullum yana maimaitawa: man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shirya da shi ba za ka taba samun wanda zai batar da shi ba. Duk shubhan mutum, duk kyaman mutum, duk gaban mutum, duk abin da mutum zai, duk kare shi da kirkiran shi, wani ba zai dawo ba, zai tsaya kan gaskiya domin Allah ya shirya da shi. Haka kuma wanda yake batacce, ka ba hankali, ka yi cikin salo, ka tausasa, kar ka matsa, kar ka tada hankali, kar a yi hayaniya. Wanda Allah bai shirya da shi ba wanda ya sai shirya da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi kowa kwaɗayin kowa ya shiru, amma kuma Allah ya ce ka yi haƙuri. Allah ta'ala da hikimomin shi wato shine yake shiryar da wanda ya so, wanda kuma bai so ba Allah ta'ala sai ya bar shi a cikin bata. Allah ya ce mashi: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka ya shirya da wanda kake so, sai da Allah shi ke shirya da wanda ya so. Haka Allah ta'ala ke cewa: inna Allah la hadi alladhina amanu. Allah shi ke shirya da masu imani. Amma kai aikin ka shine bayani. Haka duk wani mai wa'azi aikin shi bayani, gargaɗi, albishiri. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Kai kana shiryar da mutane zuwa tafarki mai kake, shine kana bayyana musu, ka karanta musu alqur'ani, ka ƙara musu bayani a cikin hikima wadda Allah ta'ala ya baka. Saboda haka innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi wa shaqu rasula, lalle wanda suka kafirce suka kuma toshe suka tare hanyoyi na Allah, shine wato suke tafara da addinin musulunci, Dan kar a gane, dan kar a yi imani, dan kar a bi ka abota ma Allah, ka yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa shaqur rasula, suka al-mushaqa kenan, wa khalafa rasula, suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi hagu dama suka yi hagu, yayi gabas suka yi yamma, yace ga daidai suka ce a wannan shine mushaqa kenan, mukhalafa. Suka yi wani ɓangare bayan shiga ɓangaren da ya kamar yadda Allah ta'ala ya kawo wurare, wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wanda dai sassaba ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, an karanta ma an ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, karara shari'a ta bayyana, qad tabayyana rushd min al-ghay, duk wani abin da ke daidai ya bayyana. Maikin Allah sai da ya cika komai da komai, sai da komai ya cika bar duniya. Duk abin da yake kuma sabanin wannan sharri ne, maikin Allah ya yi bayani ya tsoratar. To idan ka sawa ma'aikin Allah bayan shari'a ta bayyana gare ka, ka ba hanyar da ba hanyar bayan Allah ba, hanyar mumune ba. Hanyar mumune su ne hanyar sabon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ba wata hanyar da ba tasu ba. Allah ya ce ka sani cewa lan yadurrullaha shay'a, baka cutar da Allah da komai ba, ba abin da ka rage ma Allah. In kun yi imani ruwanku, in kun kafirce Allah ya ce ruwanku. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laganiyun anil alamin. Allah ce ga mutane in sun kafirce su din wannan wanda ake magana da ma duk wani wanda ke doron ƙasa ya kafirce ma Allah ba zai rage ma Allah komai ba. Allah ya wadatu daga talikai. Wanda ke wajen Allah suna nan suna tasbihi, yusabbihuna al-laila wan nahara wa hum la yas'amuna. Tasbihi suke dare da rana ba su gajiya, su ne mala'ikun Allah. Dan adam ya bauta ma Allah ruwan shi, in bai ba ruwan shi, su ba sa gajiya kuma ba sa mantuwa, ba sa rabkana. Duk abin da Allah ya ce shine suke. Aka ce duk wani nau'in ibada da aka dora ma dan adam akwai mala'ikun da ke irin wannan ibada. Ba ma nau'in ibada ba, gaba gaba ta ibada. Sallah, in ka daga hannu akai kabar harama, akwai mala'ikan da haka yake shi cikin halin kabar harama, kuma da yawa Allah kaɗai ya san ya kasu. In ka koma ka ci gaba da ibada, kana karatu, kana sallah, akwai wanda su a haka suke. Lokacin da kai ruku'u kafin ka dago, akwai mala'ikun da haka suke kullum. Lokacin da ka dago kafin ka koma, akwai wanda suke haka. Haka duk wata ibada akwai mala'ikun da suna nan a cikinta. Sai da haka abin da Allah ya ce kai in ka yi kanka, in baka yi ba, ba za ka rage mashi komai ba, ƙaruwar ka ce. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Wanda yake kyakkyawa ta kanshi, wanda bai kyakkyawa ba kuma kanshi. Allah ta'ala ba a rage mashi komai, kuma Allah baya zalunta kowa. In kaga Allah ya maka hukuba, adalcin shi ne. In Allah ya maka rahama kuma tausayin shi ne da jin kanshi. Allah ta'ala ka tausaya mana, ka rahamashe mu, ka ji kanmu. Saboda haka Allah yake cewa min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana, shine alqur'ani ya sauka an karanta, duk mai hankali kuma zai gane. Ma'aikin Allah ya sake buga misallai, ya yi aiki da salo da hikima da irin tashi, duk komai ya bayyana, sai mutum ya ki. Shi yasa Allah ya ce qad tabayyana rushd min al-ghay. Allah ya ce la ikraha fid din, babu sauran wata matsawa tsanantawa akan addini. Bayan bayani ya riga ya cika, duk mai hankali ya gane, to ba magana ka tilasta mutum. La ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Babu tilastawa ka ce wani sai kai sallah ko sai kai salati, amma dai gaskiya ta riga ta bayyana daga abin da yake bata ne. Gaskiya shine alqur'ani a bisa shirarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bata shine duk wani abin da ya ci karo da alqur'ani ko ya ci karo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan bata ne ila yawmil qiyama, har a tada alqiyama. Ko duniya sun hada akan abin, ko sun kashe abin da suka kashe, ko ma akwai suwana suwana cikin abin, in dai ya ci karo da alqur'ani, ya ci karo da muradai da kuma bayanai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to wannan bata ne ila yawmil qiyama. Allah ka shirya da mu. To da haka Allah yake cewa bayan shari'a ta zo sai suka bace. Lan yadurullaha shay'a, ba su cutar da Allah da komai ba, ba za su iya cutar da Allah da komai ba. Kar ka ɗauka in ka saba ma Allah ka cutar da Allah da wani abu, ko zai ji haushi ko wani abu, a'a, kanka kama. Haka kuma ko da bayan Allah ne, kar ka zo ka saba Allah kana kallon wani dan ya ji haushi, ba ka cutar da shi da komai ba, ka ma ƙara shi. Wanda ka saba ma Allah dan ka san zai ji haushi, in kai ka ƙara shi, da ya ji haushi ya samu lada, kai kuma ka samu zunubi. Idan haka ka wata ma Allah ruwanka, ka saba ma Allah kuma kanka. Allah ta'ala ka shirya da mu, Allah ka samu daga cikin bayinka masu bauta maka. Allah ya ce wa sayuhbitu a'malahum, kuma ayyukansu za su rushe. Kenan kafirci Yana sa aiki ya rushe, ma'ana ko mun kai aiki ba za ka samu lada ba. Sannan faɗa da gaskiya yana rusa aiki, aiki ya lalace, kai ta aiki, kai ta aiki, ba za ka samu lada ba. Sannan sabawa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yi dama kayi hagu, ya yi gabas kayi yamma, shi ma yana rusa aiki. Mutum ya ta aiki ba zai samu lada ba, bayan da Allah ga hanyar shari'a ya nuna maka. Sannan kuma duk wannan idan mutum ya yi ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma sannan da aikin shi gaba ɗaya Allah ya ce ya rushe. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare mana ayyukanmu. Sai Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ya ku waɗanda suka yi imani. Al-imanu shine at-tasdiq, wanda suka ba da gaskiya, so gaskata Allah, so gaskata littafin da Allah ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine alqur'ani, suka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka kiyaye duk wasu wato gabobi ko ɓangarorin imani wanda ya zama wajibi a imani, suka yi imani suka gaskata, shine at-tasdiq, shine imani kenan, wanda ana yin shine qaulan wa amalan wa i'tiqadan, ka faɗa, ka kudirta, kuma ka aikata, shine imani. Allah yake cewa to ya ku masu imani, ati'ullaha, ku yi da'a ga Allah, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu da'a. Babba alamar imani da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ita ce kuma babba alama cewa kana son Allah, kana son manzo. Duk mutumin da ke kirarin son Allah da manzo sallallahu alaihi wa sallama, to a ga yana biyar umarninsa sau da ƙafa. Da zarar an ce Allah ne ya ce, a gan kana sauri, wa sari'u ila magfirati min rabbikum. Da zarar an ce manzon Allah ne ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a kana sauri, fastabiqul khairat. Da zarar an ce Allah ne ya hana, a kana nisanta wannan abin, kana gudun shi. Da an ce ma'aikin Allah ne ya tsawatar, a kana gudun wannan abin, ka haƙura da shi, ko me ka watsar da shi, dai da kake son shi, dai da kake jin daɗin shi, ko ma waye ya saka abin. To wannan shine babbar alama cewa kana son Allah, babbar alama son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine. Saboda haka da'a ga Allah da manzo daga cikin mayan alamomi ne na san Allah da manzo din. Shi yasa Allah ya ce ya ku masu imani, ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a. Me da'a? Imtithalul awamiri wa wajtinabun nawahi. Kenan ku bi dokokin Allah, umarni ku yi, abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari, shine da'a ga Allah. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da'a gare shi shine abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari. Wanda yin haka shine babbar alama ta son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda kake so kana ƙoƙarin koyi da shi. Idan so ya kai so, ba wai koyi magana ma so kake kai irin tashi. Haka ko a duniya ko idan kana son mutum, za a ga kana alamomi kama da irin kamar shi. Ko cikin ɗaya wanda ke son mahaifin shi ƙwarai, za a ga komi sai so yake irin na mahaifin shi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga cikin al'ummar shi wanda ya fi kowa son shi, wanda ke ƙoƙarin koyi da shi sau da kafa. Shi yasa sahabbai sukan bi shi kafa da kafa, duk inda ya shiga su shiga, inda ya duka su duka, ko ba abin dukawa ba sai sun gano wani dalili ba. Shi yasa akwai wani ice da ma'aikin Allah yake dukawa in ya kawo a rayuwar shi, yana kan dabba, saboda kai ya tabo iccen. Bayan ma'aikin Allah ya wafati ya bar duniya, in sahabbai sun biyo hanya an sare iccen babu shi, amma sai sun duka wajen don su yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sun yi nisa. Shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan. Allah ya tayaban sai ya tayaban su. Allah ya ce fa alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Saboda wato koyi biyayya gare su. Shi yasa suka rabauta, suka samu yabo daga Allah, suka samu shaida. Dama Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuma shari'a za ku samu shari'a. Mutum ya samu shari'a kuma ya samu rabauta. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Saboda haka Allah ya ce kada ku yadda, wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kada ku bata aikin ku ya kuma su imani. Kenan kin yin da'a ga Allah da kin yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shike rusa aiki. Bijire ma umarnin Allah ko na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma aikata abin da suka tsawatar suka hana, yana rusa aiki domin rashin da'a ne. Shi yasa Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku rusa ayyukanku. Alqur'ani mai girma ya ambata mana ayoyi da yawa wanda suke nuna wajabcin yin koyi da da'a da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum.
Wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Wala ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ayoyi ga sanan dai da yawa. Sai Allah ya ce masu imani ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan da'a ga Allah da manzo shine tirki na ibada, domin shine za a kalla a yi ibada. In za ka yi sallah sai ka duba ya Allah ya shar'anta, ya ce a yaushe ce a yi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani, wani lokaci ya hidda mata kakaye ta. Wannan duka yana daga cikin da'a. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in mun shi da'a mun rabauta. Allah ta'ala ka samu daga cikin masu yin da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa ma'aikin Allah ya alakanta shiga aljanna da yin da'a gare shi, sai wato ishara ko kuma ya aiki da salo na jawo hankali. Ana cikin sahabbai wata rana ana zaune, ma'aikin Allah ana majalisi, sai ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba, dukkaninku kowa da kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Ma'aikin Allah ya ba su labarin aljanna, sun san aljanna gwargwado, sun san nemomi da aka ambata musu, sun san kuma musiba ta wuta. An ce kuma kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Dole sahabbai su yi tambaya, suka yi tambaya saboda mamaki al'ajabi, suka ce ma'aikin Allah wa zai ki shiga aljanna? Ma'aikin Allah ya ce a'a, wanda ya mana da'a shi zai shiga aljanna, wanda ya ki mana da'a kuma ya ki shiga aljanna. Saboda haka duk abin da aka ce ma'aikin Allah ya ce ayi, to in na wajibi ne ka tashi kai shi, dole kai. In kuma mustahabi ne ana so kai, to kai ƙoƙari kai, dan cikin nan ne zaka samu shiga aljanna. Duk abin da aka ce ma'aikin Allah ya hana, ya tsoratar, in wannan abin hani ne wanda yake na haramci, to ka nisance shi ka bar shi. In kuma hani ne wanda yake na tanzihi, an so ka bar abin nan ko da yin shi ba haramci ba ne, to shi ma ka bari, dan ba zai hana ka wani abin da yake ba, wato babu wata illa cikin shi. Duk abin da kaga ya hana akwai illa, kamar yadda duk abin da ya umarni akwai alkhairi cikin shi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya alakanta rabauta, ya alakanta shiga aljanna, ya alakanta kyakkyawan makoma ga yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin umarnin shi da kuma abin da ya hana. Allah ta'ala ka dace da mu. Sai Allah yake cewa
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Allah ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafircewa Allah, wa saddu an sabilillahi, suka kuma tare ko suka toshe wato hanya ta Allah, suka hana abu gaskiya kenan, suka hana gane gaskiya da kowace irin hanya suka bi, ko ta hanyar kafafen sadarwa, ta hanyar jefa shubha, ta hanyar yin ƙarya ga addinin musulunci, ta hanyar batanci da duk wasu hanyoyi dai, ko ta hanyar su zo gaba da gaba su tare su hana. Duka wannan wato mataki ne na kare mutane, hana su gaskiya. Abinda ka san gaskiya ne sai ka zo ka jefa wata shubha, ka yi ƙarya ga gaskiya ko kuma ga mai kira ga gaskiya. Duka yana daga cikin salo na faɗa da kuma kange mutane daga tafarki na Allah. Allah ya ce thumma matu wa hum kuffarun, sannan suka mutu suna kafirai, sun kafirce kuma suka yi ta faɗa da gaskiya kuma suka mutu a cikin wannan halin. Allah ka tsare mu. Allah ya ce falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai taba gafarta musu ba. Ana samun gafara Allah ne daga dukkanin laifi in an tuba kafin a mutu. Sai kuma ƙaramin laifi ana iya samun gafara Allah ko da ba a tuba ban Allah ya ga dama da rahama shi da jin kanshi. Amma babban laifi irin kafirci, irin shirka da sauran makamantan wannan, da kuma mayan laifuka wanda ba kafirci ba ne amma su kaba'ira ne, su wannan sai an tuba Allah ke gafartawa. In ba tuba ba, idan laifi ne wanda ba shirka ba kafirci ba, kana ƙarƙashin ganin dama Allah, a hakan ma Allah ya ga dama sai ya yahe maka. Amma in shirka ne Allah ba zai gafarta ba. Shi yasa a nan Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wanda suka kafirce, kaga babban laifi kenan, mafi girman laifi shine kafirci, shirka. Wa saddu an sabilillahi, sannan suka yi fada da gaskiya, bayan sun ƙi gaskiya din sun kafirce kuma suka koma fada da gaskiya din, kaga ba zaman lafiya kenan, ba su ba kwanciyar hankali, ba su ba nutsuwa. Wanda dai ya ɗauko salo na fada da gaskiya, wala ya gama kwanciyar hankali, ya gama samun nutsuwa, ya gama baccin kirki. Ba wai sai kafiri ba, musulmi ya ce zai fada da gaskiya, to hankalin shi ya gama tashi, zai zama cikin tashin hankali kullum. Amma in ya bar ta matsayinta na gaskiya ko bai yi ba, Allah ta'ala zai iya mashi wani saukin ta wata fuska. Bai yi wani abin ba, ya yi wani dalilin wani abin sai Allah ya mashi rahama ta wani ɓangaren. Amma bai yi ba kuma yake faɗa, nan babu sauƙi. Wannan kuma aiki ne na kafirai, su ke kafircewa kuma su yi faɗa da gaskiya. Shi musulmi Rikon gaskiya yake bayan ya yi imani, sannan abin da ma kasa ba zai faɗa da wanda ke yin shi ba. Wannan shine ka'ida, wato al'amari na addinin musulunci. Duk abin da ka samu dama na musulunci ka aikata, in dai an ce ma shari'a ne, ya tabbata shari'a ne. Abin da baka yi ba, ka ji kana so kai, ka ji kana son wanda ke yi, ka dora gaida mai yi, ka ji kana kishin abin. Amma in ka samu aka san haka nan, to ka samu matsala. Zaman to kai baka yi ba abin da Allah ne ya ce, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, baka yi ba, baka gaida mai yi ba, kuma ka yi fada da shi, to wannan akwai matsala. Wannan idan mutum ya mace yana yi, ba zai samu gafara Allah ba, domin wannan wato fito na fito ne da Allah. Abinda Allah ya tabbatar ke so ka ture shi. Yana daga cikin miyagun hanyoyi na mutum ya kama, ba zai kai shi makoma kyakkyawa ba. Allah ta'ala ka shirya da mu. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kuffarun, suka mutu suna kafirai. Wanda ya mutu yana shirka ko yana kafirci, ba magana gafara Allah. Amma in ya tuba anan, Allah na gafarta mashi ko menene yake. Kamar yadda muka sani, ma'aikin Allah ya waye gari shi kaɗai ne mumini, shi kaɗai ne musulmi, shi kaɗai ne mai imani, amma ya ta kiran mutane cikin hikima kayan a ce mai mutane sun cika a cikin addinin musulunci. Kaga da duka ba musulmi bane, amma suka musulunta, suka inganta imaninsu, har Allah ya musu kyakkyawar shaida, ya musu kyakkyawan ambato, ya yi ta yabansu, har ma Allah ya musu addu'a, ya ce kuma a musu addu'a. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwan. Saboda haka a duk abin da mutum yake, kare yadda ya sake ya mutu ba tare da yana musulmi ba, ma'ana kai ya mutu yana kan hanyar kafirci ko shirka. Haka Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ce ku masu imani, ku ji tsoron Allah, iya tsoron Allah, hakikanin tsoron Allah. Kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Kar ka yadda da kafirci ko shirka ko wani shininniki ko wani abin da zai jawo ka ka salwantar da addininka, ka mutu ba mai imani ba. Wannan abin kai faɗa, kai gaba da shi. Wanda yake ƙoƙarin tura ka cikin wannan hanya, to shine babban abokin gaba ka wanda babu kamar shi. Shi yasa shaidan shine babban abokin gaba. Haka duk wanda ya ɗauko salo irin nashi na ganin ya tumɓuke ka, ya hana ka aiki da gaskiya, to wannan daga cikin rundunar shi ne, kai ma kai faɗa da shi. Don Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaidan makiyin ku ne, ku riƙe shi abokin wato kiyayya. Sannan Allah ya ce mu shaidanin ba wai sai na jinni ba, akwai na mutane. Kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Shaytana shine hita daga da'a ga Allah, shine alfisku. Duk wanda ya ɗauki wannan salo, to ya ɗauki sifa ta shaidanci, ko da ba jinni bane, ko da cikin mutane ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari. Saboda haka mutum ya kula duk abin da za ka yi, kar ka yadda wato a ce ka yi kafirci ko ka yi shirka ko kuma kana faɗa da gaskiya.